Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila. Kashi na 32. Kuka Hadiza ta kuma sakawa ta ce, "Wallahi ƙarya suke mai, Inna Kulu. Ni fa ban san komai ba. Kawai dan an ga yanzu ba ni da gata shine za a ƙulla min sharrin da ba zan iya fita kaina ba." Hannuwa bai ɗaga sama ya ce, "Ki ma daina rantsuwa Hadiza. Dan na san ba za ki yi wannan aikin ba. Sai dai shi ɗan banzan yaron nan shine haɗa baki da wani aka zo aka shammace mu. Dan a fito masa da ita ya ɗauke ta. Da haka ki sha kuruminki." Wani ɗan sanyi Hadiza ta ji a zuciyarta, duk da har lokacin jikinta rawa yake. Kabir a cikin baƙin ciki yake na kalaman Baba akan Hadiza, wato ita ce mai uba har yana da damar tarewa yarsa, amma ita Haular da bata da gata iyaye, shi yasa babu wanda zai tsaya mata ya gatanta ta. Ai shikenan. Hakika shi kuma ya ɗauki ragamar kulawa da ita da gatanta ta har ƙarshen numfashin su. Da haka wannan maganar ma ba zai yiwu a kashe ta anan ba, dole sai an je gaba. Yadda ya kasa magana ya sa kawai ya zaro waya sai danna kira sannan ya kashe. Kafin a ɗauki wani lokaci mai tsayi, tuni sai ga motar 'yan sanda ta bayyana a wajen da su Baba suke tsaye suna ta baba. Ba su bi ta kan kowa ba, haka suka kaɗa kan dukkanin su suka watsa a mota. Kallon Inna Kulu da ke turjewa kamar an kamo tunkiya wata a cikin polisawan ta ce, "Malama, dalla ki saki jikinki ki zo ki wuce mu tafi, ko mu ɗauke ki mu saka ki a cikin motar nan ta ƙarfin tsiya." Idanu Inna Kulu ta kuma warawa a cikin tsoro ta ce, "Wallahi ran ke daɗe babu ni a cikin wannan rigimar, dan Allah ki rabu da ni kin ji." Har 'yar sandar ta girgiza kai za ta yi magana, Kabir ya ce, "Ki mata hankali mana, ku kuma su Jalila ku fita ku koma gida." Ya faɗa yana watsawa Hajiya kallo da take a tsaye, ita ma bata shiga motar ba. Daga Kabir, Hadiza, Haulat da kuma Baba, sai Inna Kulu da Murja su kaɗai ne aka tafi da su police station ɗin. Hajiya kallon Jalila ce bayan sun shiga gidan ta ce, "Shegiya munafukar banza da wofi, idan kin gama tare masa ai sai ki je ki ɗauko mota mu bi su police station ɗin, don wallahi yadda aka fara komai akan idona haka sai an gama shi a gaban idona." Girgiza kai Jalila ta ce, "Gaskiya ni Hajiya ba zan je ba, tunda kina son ki je, Hamida ko Aisha sai su kai ki, amma ni ina da aiki a ciki." Bata bari Hajiyar ta buɗe baki ba, ce wucewarta tana kuma jin haushin Hajiyar tasu a ranta. Kallon Aisha Hajiya ta ce, "Je ki ɗauko makullin mota ki ta wanda mayafi na, ki zo mu je a police station ɗin." Ɗaga Aisha ta wuce cikin gidan da sassarfa. Kallon Hajiyar Hamida ta ce, "Hajiya, Abba fa yana nan, ba kya tunanin yayi faɗa idan ya ji abin da yake faruwa?" Hararta Hajiya ta ce, "Ko Abbati ne ba Abba ba, wallahi sai na je. Ko ke ma kin fara saduda ne?" Hamida bata kai gaba ta amsa ba, Alhaji ya fito fuskarsa a jagule ya ce, "Ban baki izinin kuma fita ko nan da ƙofar gida bane. Idan kuma kika fita, wallahi duk matakin da na ɗauka a kanki, kar ki kuka da kowa sai kanki." Kallon bayan Alhaji Hajiya ta ja kwafa haɗi da sakin tsaki ta ce, "Aikin banza da wofi, idan ma akan wancan yaron kake wannan faɗa, ai na gama da kai wallahi, tunda har rayuwarsa ta fara lalacewa to insha Allah a haka zai ƙare a lalace, kuma wallahi ba zai taɓa samun nasara da ci gaba a rayuwarsa ba." Kallon cikin gidan Hajiya ta sannan ta tafi bagazan bagazan ta yi ciki tana kwala wa Jalila kira kamar wacce take a wata duniyar. Jalila na falo a zaune da waya a hannunta, ta jiyo ihun kiran da Hajiya take mata. Kafin ce wani yunkuri Hajiya ta shigo falon a hargitse tana kallonta. Da sauri Jalila ta tashi tsaye ta ce, "Hajiya, lafiya?" Wani irin mari mai tafe da walƙiya Hajiya ta watsa wa Jalila a fuska. Dafe kunci Jalila ta tana kallon Hajiya tare da zubar da ruwan hawaye a cikin idonta. "Billahi azim kika kuskura rashin imani na ya biyo ta kanki, sai na ga bayanki." Faɗin Hajiya tana kallon Jalila a cikin tsana. Fuskar da huci Hajiya ta ce, "Zan manta da ke ɗin yar da na haifa da ciki na ce da kau da ke kamar yadda na kau da sauran akan muradi na. Matukar zaki ci gaba da shige min hanci da kudindini saboda baki da mutunci har na niyyar abu ki sani na fasa, wato saboda kin kware a makirci shine zaki garzayo ki ga ubanki kudiri na na fita ko? To kin kyauta. Karo na babu adadi kenan ina shata miki layi akan shiga sabgata amma ba kya ji." Kwafa Hajiya ta cika rigarta da iska ta haye sama. Sa Hamida suka bi bayanta suna jefa wa Jalila harara. Zama Jalila ta tana share hawaye tana jin kamar tsanar uwarta na neman gurbi a cikin zuciyarta. Police station. A zazzaune suke a ofishin DPO sun yi jugum-jugum, kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Kallon su DPO ya ce, "Wace ce Hadiza?" Gaban Hadiza ne ya faɗi, ta sauran matsawa baya ta kasa magana. Murmushi DPO ya yana kallon Hadiza ya ce, "Yanayin yadda kika nuna tsoro ya tabbatar min da cewa ke ce Hadiza ko?" Kai ta gyaɗa a hankali, gumi na karyo mata. Da sauri Baba ya ce, "Yallaɓai, dama ka san ta ne ko ka san labarinta?" DPO bai saurari Baba ba, ya danna waya can. 'Yan sakanni sai ga wani ɗan sanda ya shigo tare da sarawa ya kame a tsaye. Kallonsa DPO ya ce, "Ka je ka taho min da Sangami."
A take ƙirjin Hadiza ya buga har fitsari na daga a wandonta. Da sauri ta miƙe a lokacin da aka shigo da Sangami, jikinsa duk datti da wari. Kakkarwa jikin Hadiza ya fara, tana matsawa baya kamar za ta kifa ta windo don tsoro. Zaro ido Inna Kulu ta ce, "Ke kuma me haka?" Sannan ta kalli baba ta ce, "Ka gani ko malam? Alamar fa bata da gaskiya kenan." Tebul ɗin gabansa DPO ya daka ya ce, "Ya isa ka." Gimtse sauran maganar ta Inna Kulu tana kallon ankwar gaban DPO. Kallon Sangami DPO ya fuska babu wasa ya ce, "Ka san wannan?" Ya faɗa yana kallon Hadiza. Gyaɗa kai Sangami ya ce, "Na san ta, yallaɓai." "A ina ka san ta?" Yallaɓai ya faɗa yana ƙara tamke fuska sosai. Kai Sangami ya ce, "Eh, dama yallaɓai, na san ta ne a can joint, ita da yar uwarta Murja. A waje na Murja take ɗan siyan kayan harka." Da sauri Murja ta tashi tana rarraba ido ta ce, "Sangami, ka ji tsoron Allah fa." Cikin murya irin ta 'yan daba Sangami ya ce, "Ke dalla da tsoron kizanci." A tsawace DPO ya ce, "Shiru." Shiru Sangami ya sannan ya ce, "Yallaɓai, wannan ita ce Hadiza, kuma ita ce ta bani aiki. Ta ce na je na kashe Haulat. Har hotonta ta nuna min, kuma ita ma ta buɗe min gidan da na je ne mata waya. Sannan ita ce ta nuna min inda Haulat ɗin take kwance. Da haka ni ban san komai ba. Amma dan Allah yallaɓai, a yi min sassauci, ba laifina ba ne." Gumi kawai baba yake sharewa saboda kiɗimar da ya cikin karyayyen muryarsa ya ce, "Yanzu Hadiza, dan uwarki, ashe daga gaske ce kika yi wannan aikin? Kin bani kunya. Ina zaton wuta a makera sai ga ta a masaka. Wallahi Hadiza, Allah ya isa tsakanina da ke. Muddin kika yi halin uwarki Habiba, tsine miki albarka zan yi wallahi." Hannu Hadiza ta aza a kai ta ce, "Wallahi baba, ni ba." Ai kafin ta ƙarasa baba wani tsallan bakaɗe ya kife ta da mari tare da rufe ta da duka iya ƙarfinsa yana zaginta. Da ƙyar aka ƙwaci Hadiza daga hannun baba bayan ya haɗa mata jini da majina. Zama baba yana haki yana kallon Kabiru ya ce, "Duk na ji wannan, amma ya aka ka ganta har ka cece ta?" Ajiyar zuciya Kabiru ya ce, "Ina zaune cikin dare. Na idar da sallah ina lazimi, na ji karen gidanmu yana haushi. Kuma a ƙa'idar karen nan baya kuka shi kaɗai. Jin haushin nasa yana ƙara sauti, sai kawai na shafa addar nan na fito. Wajen karen na nufa, na ga yana a kusar gate yana tsalle. Wannan abin da ya shine yasa na gane kila akwai matsala a waje ko bakin gidan. Kawai na ɗauki makullin gidan na buɗe na leƙa. Ina leƙa na ga wani ya fito daga gidan ka da gudu. Can kuma ba a daɗe ba sai na ga Haulat ta fito a guje, ita ma ko ɗan kwali babu. Da sauri na fito na bayan su, duk da ban san wace ce ta fito ba. Amma ba zan iya bari wani abin ya faru ba ina kallo. Kwanar da ya sha nima na bi, sai na ga Sangami ya tsaya a bango tare da ɗauke numfashi. Haulat na bin layin, na ga zai cafke ta, na riga shi cafkar ta na sama da ita. Yana ganin hakan ya zabura zai gudu, sai na ga Lawal ya cafke shi ya riƙe shi. Ni kuma ban bar wajen ba sai na tabbatar na danƙa shi a hannun hukuma, sannan na tafi da Haulat gida don ba ta kulawa, domin tuni ta sume a wajen. Kuma washe gari sai da na zo na maka bayani, yallaɓai." Ɗaga DPO ya ce, "Tabbas wannan maganar ta haka take, saboda wannan kes yanzu zai ɗora." Girgiza kai Kabiru ya ce, "No yallaɓai, ina son dan Allah a kashe wannan kes ɗin, saboda abin duk na gida ne. Dama dai burina kowa ya san matsayin shi, shi kuma ya san laifinsa, shi kenan." Da sauri baba ya ce, "Haka ne Kabiru ɗan albarka. Na gode sosai, Allah ya biya ka." Sannan ya tashi ya ce, "Za mu iya tafiya?" Da sauri DPO ya ce, "A'a baba, ka zauna, dan kes bai ƙare ba." Zaro ido baba ya ce, "Za a kulle Hadiza ne?" Girgiza kai DPO ya ce, "Ba kulle ta za a yi ba baba, amma ga takarda za ta saka hannu, kowa ya saka dan zama shaida. Ko nan da shekara 20 ne wani abin ya samu Haulat, ko daidai da ciwon kai ne mai tsanani, to tabbas Hadiza ce, kuma sai an kama ta. Wannan shine sharaɗin." Gatsal Inna Kulu ta tashi ta ce, "Ai yallaɓai, ba ma Haula kaɗai ba, wallahi kowa ya shaida. Idan wani abin ya samu ‘'ya'yana, ni ma Hadiza ce, domin ba zan yarda ba." Tsawa baba ya daka wa Inna Kulu ya ce, "Kina ƙara magana a bakin aurenki." Da sauri Inna Kulu ta koma ta zauna tare da kama leɓe, ta tamke kamar a makarantar firamare. A taƙaice dai babu wanda ya fita daga police station ɗin nan sai da aka kafa ƙwaƙƙwarar shaida akan Hadiza da kuma Haulat. Inna Kulu Safa da Marwa kawai take yi a tsakar gida, bini bini kuma sai ta leƙa ɗaki ta kalli Haulat da ke kundume tana barci. Ga tsakar gida kaca kaca. Bala'in haushin dawowar Haulat take ji, duk da bata so mata mutuwa ba, amma bata so dawowarta ba, dan bata son ta buɗe ido ta ga girmawarta a cikin gidan nan. Zama ta kan kujera yar tsugunnu tare da ɗaga kanta sama, tana tunanin hanyar da za ta bi wajen sakawa Haulat ta bar gidan har abada. Hajiya. Suko da zugin da ƙafarta ke mata ne yake ta neman hana ta barci. Juyi kawai take yi akan gado tana tunanin maganin da za ta sha domin samun waraka.
Asibiti kawai zani, ta faɗa a ranta. Tana miƙiya ta buɗe durowar madubi ta ɗauko man zafi domin ta shafa. Da sauri Hajiya ta wullar da kwalbar tana kallon fuskar Nana a cikin madubi tana ƙyalƙyala mata dariya har da turo mata harshe alamar gwalo. Ga jini na kwaranyowa daga cikin harshen nata. Inna Kulu tana zaune ta saka baba a gaba tana ta faman yi masa famfo akan auren haɗin da yake son yi wa Hadiza. Shiru baba ya ce, kin ga ni fa gaskiya ba iya Hadiza kaɗai ba, wallahi kaf yaran nan daga Hadizan har Murjan aurar da su zan yi, kowa ma ya huta. Rausayar da kai Inna Kulu ta ce, ai ba su ba ma malam, wato akwai wani abu a kwana biyun nan da na lura da shi akan Haulatu. Zaro ido baba ya ce, me kenan? Gyara zama Inna Kulu ta ce, wato kwana biyun nan wallahi Haulatu kallon mai yaron ciki kawai nake mata. Kullum fa wannan aman ne na safe yake tashin ta, kuma sannan haka zaka ga tana ta tsartar da yawo kamar me. Ina tunanin kwanakin da ta yi a wajen mai gadon gidan Alhaji Kabiru yake ne kowa da ƙyar ma idan ba a can ta samu ciki ba. Dan duk wanda ya san yanayin ƙaramin ciki to yana kallon Haulatu ce zai cewa zai yi ciki ne da ita. Da sauri ya dafe kai ya ce, ciki kuma Hauwa? Gyaɗa kai Inna Kulu ta alamar tabbatarwa ta ce, kaga idan ma baka yarda ba to wallahi a je a gwada, domin ni na san kallon shashanci kake kai wa maganar nan. Shi dai baba shiru yana jujjuya maganar a cikin ransa, kuma fa haka ne zuciyarsa ta faɗa yana tuno shekaran jiya da ya ga Haulat ɗin na kakarin amai da tsakiyar safe. Miƙewa baba ya azafafe ya ce, ai ko wallahi sai na kashe yarinyar nan yau, don ubanta abin da za ta yi min kenan. Shi kuma wallahi sai na tona masa asiri yau a gaban duniya ba sai gobe ba, idan ya so sai ya nuna gatansa na gani. Da sauri Inna Kulu ta riƙe rigar baba ta ce, haba Alhaji, ai idan ka tona wa Haulatu asiri a idon duniya ai kamar ka tona wa kanka ne, kuma ka zubarwa da kanka mutunci. Yoban da abinka, ai abin kunya ne a ce 'ya'yan cikin ka ba su yi cikin shege a gidanka ba, sai wata banzar barra 'yan riƙo ta kwaso maka abin kunya. Ai wallahi zama za ka yi kawai mu nemi mafita malam. Kamar baba zai zauna ba kuma saboda rawar tashin hankalin da ya ji jikinsa yana yi, amma kuma sai ya daure ya zauna yana huci har ƙirjinsa na ɗagawa. Girgiza kai babai ya ce, to yanzu menene mafita Hauwa? Kallon baba ta ce, ai ba za a rasa mafita malam, ni a gani na mafita guda ɗaya ce kawai, a je a yi gwaji a tabbatar da shigar cikin nan, a kira yaron a shaida masa, idan ya so sai ya je garinsa ya sanar da iyayensa. Ruwansa ne a ɗaura masa aure kafin ta haihu, ruwansa ne su ɗauke ta su kai ta wani wajen har sai ta haihu sai a ɗaura mata shi. Amma fa ka tabbatar da cewar ta bar cikin gidan nan, don wallahi abin kunya ba ita kaɗai zai shafa ba, har da mu da yaranmu. Don wannan auren da kake son yi wa Hadiza, wallahi idan maganar nan ta fasu to ko kyauta za ka yi sadakar su babu mai karɓa. Ajiyar zuciya baba ya ja kansa na sarawa ya ce, gaskiya ne wannan, amma ban taɓa sanin kina da ƙwaƙwalwa da tunani ba sai yau Hauwa. Hakan za a yi, don haka ina ita 'yar banzan yarinya take? Baki ta tura gaba ta ce, tana can kwance a ɗaki tana bin sanyin waje mana. Fita baba yana kiran sunan Haulat. Baba na fita, Inna Kulu ta yi sauran tashi ta shige ɗakin tare da rufe ƙofa ta danna wa Hajiya Jamila kira. Ringin biyu Hajiya ta ɗau wayar tana sakin tsaki da cewa, ni fa bana son damu. Ta yaya zaki ta kiran mutum ne? Kamar Hajiya na gaban Inna Kulu. Haka ta ɗan rage tsawo ta ce, Allah ya huci zuciyarki uwar ɗakina. Ai na gama tsara komai, yanzu ma haka malam ɗin ya yarda. Don haka yanzu za mu je asibitin. Murmushin cin nasara Hajiya ta yi ta ce, kin kyauta Kulu. Idan kun dawo daga asibitin zan aiko miki da cikon 100,000 ki. Baki Inna Kulu ta washe ta ce, ina godiya uwar ɗakina. Ai daga yanzu duk aikin da kike so a yi miki ki min magana, babu abin da ba zan iya yi miki ba in dai akan kuɗi ne. Hajiya. Kashewar ta ce tana mai sakin murmushin mugunta a karo na babu adadi, don ba ƙaramin jin daɗin haɗin nan ce ba. Ajiyewar da hannunta ce tana kallon labaran 12 da ake nunawa a gidan talabijin. Abin da ya faru tunda Hajiya ta kyallara idanu ta ga Inna Kulu, hakan ya tabbatar mata da cewar za ta iya haɗa plan da ita domin a kai Kabiru ƙasa. Da dukkan alamu ta ga su kansu ba son yarinyar nan suke ba. Da haka yasa ta yi amfani da wannan ta kira Inna Kulu gidanta a asirance. Inna Kulu na zuwa Hajiya ta ce mata, ina son ki san yadda zaki ki ɗaura wa Haulatu sharrin Kabiru ya mata ciki, ni kuma ki bar ni da sauran. Da sauri Inna Kulu ta ɗaga kai ta kalle ta ta ce, haba Hajiya, ta yaya za a yi haka alhalin kin san na sani babu abin da ya shiga tsakanin su? Gyaɗa kai Hajiya ta ce, na sani, amma ina son Kabiru ya aure ta ne dan ya tattara ya koma ƙauye, dan na gaji da ganin sa a nan, kuma ke ma na san ba kya ƙaunar zaman Haulatu a gidanku, duk da ban san me taimako ba. Ɗaga kai Inna Kulu ta ce, gaskiya ne, Ni wallahi tsanar uwar yarinyar nan ce ta shafe ta. Kar fa ki so ki ga yadda uwarta ta zo mana dangi da iyayi da feleke, wai ita matar mai kuɗi. Kullum haka zaki ganta idan ana wani abin, ta ciyo kwalliya ta zo cikin mu tana takama da ƙafafa. Gashi duk ta bi ta saye dangi da kuɗi, babu wanda yake kallon mu da gashi. Ko gurin taro muka je babu mai sauraron mu, sai dai kowa ya tashi maganar ɗaya ce Hindatu. Kowa Hindatu. Shi yasa muka tsane ta wallahi. Gashi shi kansa mahaifinta ya fi malam komai da komai. Don wallahi farkon da na fara ganin sa ma ta ne da ma shi na aura ba malam ba. Kin ji abin da yasa ba ma ƙaunar 'yar banzan yarinyar nan. Murmushi Hajiya ta ce na ji naki Kulu. To ni inda kin san abin da Kabiru ya yi min, wallahi da zaki ce gwara ma na kashe shi kawai da wannan ɗan ƙaramin abin da zan yi mai. Anyway, kawai dai yanzu ki tashi ki je ki abin da na ce maki. Kai Inna Kulu ta ɗaga sama ta ce gaskiya Hajiya ba zan iya wannan aikin ba, sharrin fa zina babu kyau. Kuɗin da ke gefe rafar 'yan 1000 Hajiya ta ɗauko tare da kama hannun Inna Kulu ta saka mata ta ce idan yanzu ma ba za ki iya ba sai na nemi wata. Da sauri Inna Kulu ta damƙe kuɗin ta ce wallahi zan iya Hajiya. Iyawa kai, in ji mai ciwon haƙori ba. Ai idan ana sallah ba a magana. Na gode Hajiya. Insha Allah goben nan zaki ji ni ba sai jibi ba. Tashi Inna Kulu ta za ta tafi, Hajiya ta ce idan kika kammala wannan aikin kina da cikon 100,000. Washe baki Inna Kulu ta ce zan iya yi yau. Kada kai Hajiya ta ce duk sanda kike da lokaci dai. Dariya Hajiya Jamila ta yi bayan ta gama tunanin ta ce shegu kuɗi. Ai in dai kuɗi na magani to tabbas za su yi min maganin ka Kabiru. Tunda na gama da makirar uwarka kai ɗan banza ƙaramin ƙwaro. Haulat. A zabar ta miƙe da kan zanin da take kwance cikin murya ta marasa lafiya ta ce na'am. Maganar ta ba ta fita shi yasa kwata-kwata ba baba bai ji sanda ta amsa ɗin ba. Shigowa ɗakin ya ganta tsugunne ta kasa tashi. Ya ce dan ubanki baki ji ina kiran ki bari. Cikin raunatacciyar murya ta ce na amsa baba. Harara baba ya wurga mata tare da ƙanƙance idanuwa. Ya ce me yake damun ki? Shiru Haulat tai dan bata san me za ta ce ba domin baki ɗaya jikinta ciwo yake mata. Ta ko ina ga uwa uba. Kanta da ke buga mata kamar zai faɗo ƙasa. Murya ciki ciki baba ya ce ki tashi a kai ki asibiti. Sannan ya juya ya fice yana jin nauyin ƙirjinsa na ƙaruwa. Da ƙyar Haula ta iya tashi ta zari hijab ɗinta ta saka ta fito tsakar gidan tare da dafa bango saboda jirin da ke neman karata. Sai da ta ɗan nutsa sannan ta kai ƙafa ta saka takalma su ma wari da wari don ba za ta iya kallon ƙasa ba bare ta lura. Baba ne ya fito ya ce ke Hauwa ki fito mana rana fa tana yi tana ƙara yi. Fitowa Inna Kulun ta sha sabon hijabinta da ta siya jiya ta ce mu je malam walhanai ne. Suna fita Haula ta bayan su da dafa bango ita ma ta fita jikinta na ƙara mata rawa. Suna ɗan fara tafiya kafin su ƙarasa titi sai ga ɗan adaidaita sahu ya zo wucewa. Baba ya tarar. Wani shakatafin asibitin da ke Tal'udu suka tsaya tunda babu nisa daga dan ƙayar. Da sannu nurses suka amshi Haulatu tare da sada ta da ɗakin likita tunda asibitin babu layi. Tunda likitan ya ga Haulatu ba tare da wata tambaya ba ya rubuta mata test ɗin jini ya ce su je su yi. Ko da aka ɗauki jinin Haulat aka shiga da shi lab, Baba yake ta safa da Marwa yana addu'ar Allah ya sa abin da Inna Kulu ta ce ba gaskiya ba ne. Sai da suka yi awa 1.5 a zaune sannan sakamakon test ɗin ya fito. Ko da nurses ɗin ta fito miƙa wa Inna Kulu takardar da ke kusa da ita ta riƙe Haulat saboda jirin da take ji. Kallon baba Inna Kulu ta ce malam bara mu shiga ciki mu ga likitan, Allah da ya sa zargin da muke ba gaskiya ba ne. Da amin baba ya amsa sannan ya bi bayan su ya ce ke tsaya mu shiga tare dan kar a yi min wani alayi alayi ina ji ina gani. Taɓe baki Inna Kulu ta ce mu je to mana banda abinka me abin alayi ana ai ko murja ce a cikin halin nan babu abin da zan ɓoye maka bare kuma Haulatu. Ita dai Haulatun bin su kawai ta dan ta kanta take yi shi yasa ma bata damu da sanin abin da suke nufi da wannan maganganun nasu ba. Suna shiga likita ya karɓa takardar tare da yi wa Haulatu sannu sannan ya buɗe takardar yana kallon abin da ke ciki. Babu jimawa likitan ya ɗago fuska fal farin ciki ya ce alhamdulillah baba Haulatu tana ɗauke da ciki har na tsawon sati 3 da kwanaki. Sannan ya kalli Haulatu ya ce sannu Haulatu Allah ya raba lafiya. Shi baba ma suman zaune yayi yayin da Inna Kulu ta yi murmushi tana ƙara mamakantuwa da girman lamarin Hajiya Jamila. Kamar wanda aka soka wa baba allurai ya yi saurin zabura tare da tsalle ya cafke wuyan Haulatu ya shaƙe ya ce a gidan uban wa kika samu ciki. Sannan ya fashe da kuka ya ce yanzu Haulatu tarbiyyar da ne miki kenan, ƙasar da zaki watsa min a ido kenan, amma kin cuce ni wallahi kuma Allah ya isa ban yafe ba tsakanina da ke shegiya shegiyar yarinya mai zuban aljanin farko.
Da sauri likita ya riƙe hannun baba har sai da ya gaya ya cika ta ne, sannan ya ce, "Haba baba, ta yaya za ka yi kisa haka? Daman ba ta da aure ne?" Da sauri Inna Kulu wacce abin ko a jikinta ta ce, "Yo ba ta da aure mana, a yanayin da muka shiga kaɗai ya tabbatar maka haka. Kuma malam da kake cewa waye mata ciki, ai ba wani ba ne ba face Kabiru mai gadin gidan Alhajin kusa da mu. Ko ka manta shi ya sace ta ya kai ta gidan ya maida ta matarsa har na tsawon sati 2." Kallon haular likita ya da mamakin abin da ya ji Inna Kulu ta faɗa, sai ya saurin wullar da biron hannunsa ya isa kanta yana salati, ganin idanunta na kakkafewa, ga jini yana malala a cikin hancinta.